You will say, "Oh, Sa'adatu Madaki, 'yar Arewa Musulma ta fito ta yi protest, kai me kake yi?" Cha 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 sai nya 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 nya.
Sunana Sa'adatu Hamza Madaki, shekara ta 25, kuma ni 'yar garin Kano ce. Na yi makarantar primary a Sankore International School, secondary a St. Louis International School, sai kuma university a Baze University, inda na karanci computer engineering. Abin da ya zaburar da ni na shiga zanga-zangar nan shine wahalar da talaka ke ciki da kuma kamar halin ko in kula da mutane da kuma gwamnati ta yi ga wahalhalun da talaka ke sha. In ka kalli arewa maso yammaci da kuma arewa maso gabashin ƙasan nan, suna fama da rashin tsaro da kuma matsananciyar yunwa. Yunwa ma dai ba wai kawai a arewa ta ƙare ba, duka Najeriya ne. To shi yasa na yi amfani da wannan damar na fita. Na ce bara in zama murya ga waɗanda ba su da murya. A lokacin mun zo ne wurin Federal Secretariat. So ni abin ya zo min ma ne da ban mamaki. Saboda kawai muna 'yar tafiya kaɗan, lokacin an kira ni ne, so ina duba wayata kawai ina ɗagawa sai na ga an sa tear gas. Wanda abu ne da ban taɓa gani ba, so abin ya ban matuƙar mamaki. To ni a lokacin sai na ga mutane suna ta komawa baya, suna ta komawa baya. Ni har a lokacin gaskiya ban ji effect ɗin tear gas ɗin ba. So na ci gaba da tafiyata. So sai kuma kawai daga lokacin sai na fara jin irin kamar numfashi na yana ɗan ɗagawa zan ce ne ko tafiya, kuma sai na ji idona ya yi jawur.
Ban san kowa a Zamfara ba, but I have them because they are constantly being killed and no one is doing anything about it. I'm surprised that the government has so much police and street operators, but they refuse to deploy them to where they are actually needed.
Abin da ya ban mamaki saboda ban yi tunanin abin zai kai inda ya kai ba. So abu ne da ya ban matuƙar mamaki sosai. Gaskiya alhamdulillah na ji daɗi da abin ya bazu, saboda kenan na ƙara wayarwa da kai mutane, jama'a, cewa eh, mutum zai iya fitowa. Ko ke mace ce baya nufin cewa ba ki iya tsayawa gaskiya ba. Ko ke mace ce musulma bai nufin cewa ba za ki iya ganin abu da ba daidai ba ki kuma yi ƙoƙarin ki gyara. So na ji daɗin wannan, amma yanda abin ya yi blowing, yanda na yi ta, ni ban taɓa sanin ma yanda ake sa waya a DND ba sai da abin nan ya faru. Ina jin cewa alhamdulillah kwalliya ta biya kuɗin sabulu to some extent. Saboda kayan na yi abin nan ne saboda na creating awareness, na wayar da wa da mutane kai su san wahalar da mutanen mu suke ciki. Kuma tunda abin ya yi going viral sosai, ya je har inda baka tunani, kaga kenan abin da na yi niyyar yayi, ya yi. So alhamdulillah zan ce. Na farko da ina son in gaya wa shugabanninmu cewa mun zaɓe su ne saboda muna da yarda cewa za su yi mana abin da ya kamata. Bai kamata a ce ana wannan tsabar yunwa sannan ana wannan tsabar rashin tsaron ba. Sannan mutanen da suke ciki suna ji kamar ba a damu da su ba. Duk wanda yake ƙauyukan nan na waɗannan garuruwan da ake tashin hankali zai ji cewa ba a damu da shi ba. Saboda me yasa za su fito su yi zaɓe suna son, saboda tuntuni wannan abu, tun kafin wannan gwamnatin abin da yake faruwa. Suka fito suka yi zaɓe suna ganin eh, mu yau mun yi abin da ya kamata a ce ya canza mana rayuwar da muke, sannan kuma har yanzu ana cikin wannan halin. So wannan abin ya zama na dole ne, dole ne shugabanninmu su yi wani abu akan shi. To gaskiya a lokacin farkon da muka fita, ni ban yi tunanin ma wai yanzu yanda ake cikin tashin hankalin nan ba, wai akwai mutumin da zai je zanga-zanga da wata manufar ba. Saboda ko wanda za ka ga 'yan jagaliyan da suke tasar da tarzoma, za ka ga su ma talakawan ne. To kai baka tunanin kai ka ceci naka iyayen, kullum haka rayuwarka ta ƙare a jagaliyanci? To ni gaskiya na zama abin ya ban takaici